Tsohon shugaban Masar Muhammad Morsi ya rasu bayan ya suma a kotu, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya bayyana. Muhammad Morsi ya je kotun ne don amsa tuhumar da ake masa ta leƙen asiri. A 2012 ne aka zaɓe shi a ƙarƙashin jam'iyyar 'yan uwa musulmi. Shi ne zaɓen farko da aka yi a Masar bayan guguwar sauyin da ta kaɗa a ƙasashen Larabawa. To amma bayan shekara ɗaya kacal sojoji suka tumɓuke shi. A ƙarƙashin gwamnati mai ci an tuhume shi da aikata miyagun laifuffuka iri-iri. A wannan rahoton daga birnin Alkahira, Rania Sabri ta yi bayani kan yadda gajeren mulkin Mr. Morsi ya kawo ƙarshe. Ga Umaima Sani Abdulmumini da fasarar rahoton.
Few months after he took power, there were
'Yan watanni bayan ya karɓi iko, an yi zanga-zanga a kan tituna ana nuna rashin jituwa da yadda ƙungiyar 'yan uwa musulmi ke tafiyar da ƙasar tare da shi a matsayin shugaba. A ƙarshen shekara ta 2012 kenan. An ƙara samun zanga-zanga a 2013 da wata gagaruma a ƙarshen watan Yuni. A ranar 3 ga watan Yuli, ministan tsaro na lokacin Abdul Fattah al-Sisi ya hamɓarar da Morsi, sannan ya bayyana cewa ƙasar na ƙarƙashin shugaban riƙon ƙwarya Adli Mansur. Daga nan lamura suka yi ta faruwa har shi kansa Sisin ya zo kan mulki. Tun daga lokacin ne ake wa Morsi shari'a, shekara ta 2013 kenan. Manyan shari'u huɗu ake masa. Ta yau ta shafi leƙen asiri ne, musamman haɗin bakin da ake cewa ya yi da Hamas a lokacin guguwar sauyin da ta kaɗa a ƙasashen Larabawa da kuma matsalolin tsaro da suka biyo baya.
And the security lax that followed.
Tubar kuma mu je Uganda, inda kowane mutum ke da 'yancin samun magunguna kyauta na cututtuka masu hallakarwa irin su zazzaɓin cizon sauro. Duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na ganin magungunan sun wadata, mutane da yawa na sayan irin waɗannan magungunan da kuɗinsu saboda ƙarancin su. To BBC ta shiga burtu don bankaɗo ɗaya daga cikin dalilan da ke haddasa ƙarancin magungunan da ke ceton rayuka, wato sata magunguna da ma'aikatan lahiya ke yi. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
A duk lokacin da aka ce damuna ta faɗi a Uganda, to hakan na nufin ƙaruwar masu cutar malaria. A kowace rana wannan cibiyar lafiyar a Kamuli da ke gabashin ƙasar na karɓar masu wannan larura 30, kuma dukkaninsu yara ne. Gwamnati na samar da magani kyauta, amma fa idan akwai maganin a ajiye. Idan magungunan suka ƙare, dole marasa lafiyar su saya, amma ba kowa ba ne yake iya saye.
Wasu lokutan sai na binciki aljihuna sosai, maganin na da tsada ga talakawa a nan, ba za su iya siye ba. Suna mutuwa, marasa lafiya na mutuwa, ƙananan yara na mutuwa. Ya kamata na bayyana cewa suna mutuwa.
Kayayyakin kiwon lafiyar dai ba su da yawa. Gwamnati da kuma tallafin da ƙasashen waje ke bayarwa na samar da kashi 67 ne kawai cikin 100 na abin da ƙasar ke buƙata. Binciken BBC ya gano yadda a wasu ɓangarori na Uganda satar magani ke kawo wa marasa lafiya cikas wajen samun magunguna. Tawagar BBC ta dangana Aura a arewacin Uganda. Rahotanni na cewa babban asibitin jihar na fama da ƙarancin magunguna akai-akai. Ta hanyar amfani da kyamarorin sirri, tawagar BBC ta naɗi wata ganawa tare da Jamila Atima, wata jami'ar asibitin.
Barka da sabuwar shekara. Yaya kuke?
A shirye take ta sayar mana da duk wani maganin gwamnatin Uganda da muke buƙata, inda ta yi mana tayin magungunan cutar malaria da kuma kwalabe 2,000 na allurar rigakafin hepatitis B.
A kwalba guda magani ne na mutum 10. Saboda haka muna da 2,000. A yanzu da nake magana magungunan na cikin fakita a cikin kankara. Kamata ya su ɗauki wannan sannan su je su yi wa 'yan gudun hijira allura.
Daga asibiti?
Eh, daga asibitinmu.
Ta ce an samar da magungunan ne saboda 'yan gudun hijirar Sudan ta Kudu a arewacin Uganda. Jamila ta ce tana ƙara yawan magungunan da asibiti ya yi oda domin ta samu wata rara saboda kasuwancinta na bayan fage.
Idan suna son 5,000 sai mu sa hannu a kawo 7,000. Kun gane?
Ga kuɗin ƙasar Uganda da ya daidai da kusan dala Amurka 800, mun sayi kwalabe 50 daga cikin kwalabai 2,000 a matsayin tayi. Mun dai nemi jin ta bakin Jamila Atim da kuma hukumar gudanarwar asibitin Arua, amma ba su ce komai ba. Yaƙi da masu cuwacuwar magunguna da kuma tona asirinsu aiki ne na sashen da ke sa ido akan harkar kiwon lafiya. Sashen wanda aka ƙirƙire shi shekaru 10 da suka wuce ya ce ya yi aiki sosai. Amma ko da ma a ce an gurfanar da mutum, sashen ya yi imanin cewa hukuncin baya hana aikata laifin.
Za ka tara a wasu lokutan sai kotu ta yanke musu hukunci mara tsauri, wasu lokutan akan sa mutum ya je ya share tsakiyar gari. Wasu lokuta ana ce musu su biya 500,000, alhali magungunan da suka sace sun kai miliyan 5 ko ma fiye da haka.
Domin yaƙi da satar magunguna a nan gaba, ma'aikatar lafiya na duba yiwuwar sa ido akan dukkanin magungunan ta hanyar yin amfani da kwamfuta domin bibiyar tsarin rarraba magungunan. Kafin wannan lokaci dai, ga alamu akwai jan aiki a yaƙi da rashawa da kuma sace magunguna a asibitocin Uganda.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni daga Najeriya sun ce akalla mutane 30 sun hallaka a hararen kuna bakin waken da aka kai a wani gidan kallo a garin Kwandiga na jihar Borno. Mutanen na kallon ƙwallon ƙafa ne lokacin da lamarin ya faru. Ana jin aikin Boko Haram ne. Ma'aikatan agaji sun ce wasu mutanen fiye da 40 sun jikkata. Jami'an lahiya a Kenya na yi wa wata mara lahiya magani a keɓe bayan ta ziyarci Uganda. Hakan na zuwa ne yayin da ƙasashen gabashin Afirka ke cikin shirin kota kwana sosai bayan an tabbatar da bazuwar cutar Ebola zuwa Uganda daga makwabciyar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Kamun kihi na ɗaya daga cikin abubuwan nishaɗi mafiya farin jini a duniya wanda miliyoyin jama'a ke yi. A Paris, babban birnin Faransa, wasu na zuwa kogi ba wai don kamun kihin ba, amma don kamo wani abin na daban. Kamar da yadda za ku gani a wannan rahoton na Aminu Abdulkadir.
Kogin Seine shine ƙashin bayan birnin Paris. Ya girmi Eiffel Tower da ma cocin Notre Dame nesa ba kusa ba. Kogi ne mai cike da tarihi da sarƙaƙiya da kuma ƙarafa. Waɗannan mutanen biyu na ƙoƙarin magance matsalar. Suna amfani da maganaɗiso mai ƙarfin gaske don tsamo kekuna da skuta har ma da tsofaffin bindigogi daga ruwan.
Kamar dai nishaɗi ne, amma gaba da dukkan wani abu kana kare muhallinka na kurkusa ba wai na can ƙetaren duniya ba.
Kamo ƙarafan na zama babbar sana'a. A bana mai wannan shago ya sayar da mayan ƙarfe fiye da 2,000. A shekarun baya da ƙyar yake sayar da 100. A yanzu kuma ƙarfin maganaɗison na ƙaruwa sosai.
Ina jin ita ce hanya ɗaya tilo ta tsabtace muhalli da kuma yin nishaɗi. Masunta na cewa mun kamo babban kifi, mun kamo tarwaɗa. To amma masu amfani da maganaɗisun na cewa mun gano firjin, mun kamo sukuta.
Babu kuɗi sosai a sana'ar. Brian ya sayar da kimanin ton 4 na ƙarafa. To amma abin da ya samu 'yan ɗaruruwan euro ne kawai. To sai dai yana taimakawa wajen tsabtace muhalli ƙarfe ɗaya bayan ɗaya.